Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan rana sallah. Ubangiji Allah ya maimaita mana, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗakin mai gidan za ku shiga ku ga sirrin aure ko kuwa? Ko ɗakin matar gidan za ku shiga ku gane mata sirrinta? Matar ta ce, sirrin aure kuma na nawa? Abin da za ta shigo gidan nan da sati 2 kowane irin sirri ne zai shigo hannunta. Ita kuma matar gidan har wace tsiyar ce a ɗakin nata da za a gani a faɗa, bayan kayan ɗakin ma shi ya mata. Tuni idon Safiya ya kawo ruwa, ta fara karkarwa, ta rasa abin cewa. Maman Affan ta ce, ba kayan ɗaki ba, ko shi yake ba ta ci da sha, sutura tun tana zanin goyo, ba mu damu ba, domin ƙauna ce ta kawo hakan, kuma an yaba da tarbiyya ne har ƙaunar ta shigo ciki. Ai wallahi duk wata kandararriyar yarinya da Salisu zai so a bayan Safiya take, kuma sauranta za a tar ɗaki dai ba za a buɗe ba. Saboda haka idan kun gama cin abincin ku yi waje. Wataƙila ya ga yunwa ne shi ya sa ya tashi baiwar Allah ta ɗora muku babbar tukunya. Nan fa zagi da gore-gore ya kaure a tsakaninsu. Sai ya zamana faɗa ya bar zancen Safiya ya dawo kan Maman Affan. Aka yi kaca-kace, ƙarshe dai yarinyar mai ƙibar ɗin ta janye 'yan uwanta suka bar gidan. Sannan Safiya ta buɗe ɗakinta suka shiga. Maman Affan ta ɗauki lemu ta kwankwaɗa tana sauke numfashi ta ce, ɗaya kenan. Safiya da damuwa a fuskarta ta ce, me yasa zaki haka? Ta ce, au, lakwa-lakwa zaki mata kenan ta raina ki tun kafin ta shigo? Ta ce, ba haka nake nufi ba, amma yanzu kin san sun faɗa masa kuma ban san matakin da zai ɗauka ba. Ta yi wani murmushi ta ce, lallai Safiya za ki sha wuyar zama da kishiya kenan. Gaskiya za ki faɗa masa ki ce an yi hayaniya tab. Nan ta tsara mata komai ta ce, kar ta sake ta ce masa an samu wata matsala. Da suka duba abincin ma suka ga ko taɓawa ba su yi ba, gashi da yawa. Safiya ta ce, Maman Affan, kwashe abincin nan, kin ga ga wani a kicin ya yi mana yawa. Ta ce, ai mu gaba ta kai mu, yau ba sai na yi girkin dare ba. Da haka ta mata sallama ta tafi, ita kuma ta cire kwaɗon ta ɓoye. Tana ta ƙarfafa zuciyarta don kar ya gane abin da ya faru idan ya dawo. Ta idar da sallar magariba suna zaune da yara tana koya musu karatu suka ji dawowarsa. Yaran suka tafi da gudu don tarar shi saboda ya jima bai dawo da wuri ba kamar yau ɗin. Kamar yadda ta yi zato, kai tsaye ɗakinta ya shigo. Kallo ɗaya ta yi masa ta san sun tsara masa komai. Tana murmushi ta yi masa sannu da zuwa. Yana huci ya ce, Safiya, yau kin nuna mini ban isa da gidana ba kenan. Ta yi alamun mamaki ta ce, Baban Na'ima, menene ya faru? A fusace ya ce, ni za ki tambaya me ya faru saboda raini? Ya muka yi da ke a kan baƙin nan? Ta ce, maganar baƙi ai mun daidaita kuma sun zo sun ga gida sun tafi lafiya ƙalau. Kar ki raina mini hankali. Ya faɗa yana mata mugun kallo. Ta ce, don Allah ka zauna sai gumi kake, da ma wanka ka fara yi sai mu magana a tsanake. Ya ce, ruwan kogi na zama ba gumi ba saboda wulaƙanci har ke za ki ɗauko hayar wata mata ku haɗu ku ci wa mutane mutunci kuma ki kulle ɗakuna ki ce ba za a gani ba, gidanki ne ko nawa? Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganar kuma daga ina? Sai ya tsaya yana kallonta ya rasa abin cewa don zuwa yanzu rainin hankalin nata ya fara yawa. Ta ce, Baban Na'ima, ka san halina, inda ban yarda da zuwansu ba.
Ka san da zan tsaya a kan bakana kuma da ba zan musu girki ba, da gidan zan bari ba za su zo su tarar da ni ba. Nan suka buga ƙofa, na buɗe na tare su, suna ta ciccijewa. A ɗakina suka zauna, na ba su lemu da abinci suka ci, suka ƙoshi, har ma ɗayar matar ta tafi da sauran ta kai wa yaranta. Suka shigo ko'ina suka duba har banɗaki. Sannan suka tafi. To ban san me ya faru ba kuma. Ya ce amma sun ce a wancan ɗakin kawai kika sauke su, kika ƙi buɗe sauran, kuma kin ɗauko wata mata har kuna musu gorin abinci. Ta fara matsar ƙwalla ta ce shi kenan, tunda abin arziki ya zama na sharri, amma ka bani mamaki da ka yarda, a zatona kai za ka ba wa wani labarin abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Sai ga shi kai za a faɗawa wani halina. Ashe komai na yi dauriya da na yi na tare duk ban tsira ba. Shi ya sa nake tsoron kaidin kishiya. Zuwa yanzu shi ma ya yarda ba ta yi ba, fitina ce kawai ta mata. Ya ce to wata mata ce ta zo gidan nan? Ta ce babu wacce ta zo gidan nan yau idan banda Maman Affan da ta leƙo da safe. Ka fi kowa sanin da ita kaɗai nake mu'amala a unguwar nan. Ya jinjina kai, tabbas ya san da ita kaɗai take mu'amala, kuma ya yarda da matar, ya san ba za ta taɓa aikata abin da Amira ta faɗa ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci sannan ta tashi ta kawo masa abinci, ya ce ya ƙoshi. Can kuma ya yi gyaran murya ya ce, Safiya, na rasa yadda zan yi, ɗazu mun yi magana da ƙanwarki, ta ce ɗaki ɗaya ba zai ishe ta ba, saboda kin ga ita amarya ce, ba zai yiwu kayanta su cinye ɗaki ɗaya ba. Ta ce to me zai hana ka haɗa mata da naka ɗin? Ya ce ai yadda na riga na ji daɗin ware ɗakina, gaskiya ba zan so na bar shi ba. Ta ce to ai sai ta yi haƙuri, ta haƙura da ɗayan kafin Allah ya hore maka a samu mafita. Ya ce Safiya, ke ce babba, kuma kin san an ce babba juji ne, don haka ke za ki haƙuri, ki ba ta wancan ɗakin da falon, ke ki koma guda ɗaya, shi kuma kicin ki kwashe rabin kayanki don ita ma ta samu damar zuba nata. Ta dinga yi masa wani irin kallo, ta rasa ma abin da za ta ce. Ya ce ki yi haƙuri, mu rufa wa juna asiri. Har ya fice daga ɗakin, ba ta samu zarafin furta masa komai ba, saboda yadda ta ji zuciyarta tana ƙuna, ta san ba magana mai daɗi ce za ta fito daga bakinta ba. Shi ya sa ta bari sai ta huce sai ta san ta yadda za ta masa bayani da zai fahimta. Haka ta kwana tana tunanin lamarin, ta rasa da wa za ta yi shawara. A yadda ta taso tun tana yarinya ba ta da abokin shawara sai shi, ba ta da wanda take kaiwa kukanta ya share mata hawaye sai shi, kuma shi ɗin ne dai yake saita mata duk wata matsalarta da ta kutso rayuwarta. To yau ga shi shi ne yake yanko mata matsalar, ina za ta kai kukanta kenan? Washe gari da safe tana kicin ya shigo cikin shirin shi na fita, da yake ta makara yau ɗin. Ta gaishe shi ba tare da ta ɗauko ido daga kan doyar da take soyawa ba. Ya amsa sannan ya ja turmi ya zauna. Ya ce Safiya, ya aka yi ne? Kin gama tunanin? Har yanzu ba ta kalle shi ba. Ta ce ni na ce maka ina tunani? Ya ce ai da na ga jiya ba ki yi magana ba, sai na baki lokaci ki yi tunani. Zancen dai ɗakuna ne. Kin ga dama kujerunki sun tsufa. Ina ta cewa zan canza miki, Allah bai yi ba. Ni a shawarata kawai ki sayar da su, sai ki zuba kayan gadon a shi ɗayan ɗakin da za ki koma. Idan Allah ya hore mini na gina wannan filin nawa, kin ga sai na sake miki sababbi idan za mu tare ko? Ya tashi ya fara dudduba kicin ɗin yana saita shi da hannu. Ya ce kin ga nan? Ta juyo ta kalle shi daidai lokacin da ta kashe gas ɗin. Ya ce kin ga daga nan za ki kwashi, kin ga an raba daidai kenan. Sai ta samu ta raɓa nata ita ma. Zan sake buga muku wasu kantocin wannan lokacin ma, kin ga sai ki kwashe kayanki daga ciki sai su zama sto kawai. Ta zuba doya a faranti ta miƙa masa.
Ya karɓa ya saka ɗaya a baki ya ce, "Ai kin ga hakan ya yi, ba a cuci kowa ba." Ta yi guntun murmushi ta ce, "Ba ka taɓa cuta ba ai. Ka yi haƙuri Baban Na'ima. Ina ga wannan ne karon farko da zan saɓa umarninka tun kafin aurenmu. Gaskiya ban amince da wannan tsarin ba. Ba zan bar ɗakina da nake ciki ba, kuma ban amince na raba kicin da kowa ba." Sai ya ajiye farantin ya haɗa gira ya ce, "Safiya, ba amincewarki na nema ba. Ina yi miki bayani ne saboda kina da haƙƙi a kan abun nan. Nan fa gidana ne, sai yadda na tsara, kuma dole ki bi matuƙar ba son barin gidan kike yi ba." "Me kake nufi?" Ta faɗa da wani irin firgici, tuni ƙirjinta ya fara lugude. Ba ta taɓa zaton jin kalmar rabuwa daga bakinsa ba, duk da tana kyautata zaton ya tauna tsakuwa ne kawai don aya ta ji tsoro, don tana da yaƙinin shi ma ba zai iya rabuwa da ita ba, kamar yadda ta yardar wa kanta ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Maganarsa ta katse mata tunanin daidai inda yake cewa, "Ƙwarai kuwa, abin da kika ji shi nake nufi. Ba ki san dalilina na ƙara auren nan ba, don haka duk wanda ya yi yunƙurin kawo mini cikas a sha'ani, tuni zan rufe idona na tsinke igiyar alaƙarmu ko shi wane ne." Daga haka ya fita ya bar ta a kicin ɗin. Ta zauna a kan turmi zuciyarta tana mata zafi. Ga wani abu mai ciwo da ya cushe mata maƙoshi. Gefe guda kuma ta cika da fargabar kalmar rabuwa da ya ambata. Salisun da ya ce ita ce mahaɗin rayuwar shi, har ma yake roƙonta ko ƙaddara ce za ta auri wani, kar ta yanke alaƙa da shi saboda shi yayanta ne kuma 'yan uwa ba su rabu. Yau shi ne yake nuna mata zai iya rabuwa da ita saboda zai yi aure. Ita kuwa wannan yarinyar mai suna Amira da wane laƙani ta afko rayuwarsu? Take shirin ruguza soyayyar ya haɗa ƙanwarsa Sahila tun da ƙuruciya. Ta share hawaye ta tashi ta haɗa abinci ta fito don sallamar yaranta, domin ita ta riga ta yi karanta da baƙin ciki. Bayan sallar la'asar Maman Affan ta shigo, ta kasa jurewa har sai da ta faɗa mata halin da suke ciki na rabon gidan da za a yi. Maman Affan ta ce mata kar ta sake ta yarda, ita da yara biyu za a ba ta ɗaki ɗaya, wacce ba ta da yara ɗaki biyu. Safiya ta ce, "Tsoro nake kar na dage daga baya na zo na yi nadama." Daga mamaki ta ce mata, "Nadama ta me?" Ta ce, "Kar ya rabu da ni, ina fargabar rabuwa da gidan aurena." Maman Affan ta ce, "Allah mai iko, to a gaskiya Safiya za ki sha wahalar rayuwa, domin muddin kika cewa namiji sai da shi, tamkar kin ba shi sitiyari ne, farin cikinki ne, haka zai ta juya ki yadda ya so. Ban ce kar ki yi wa mijinki biyayya ba fa, kuma ban ce kar ki ji tsoron rabuwa da shi ba. Ai mutuwar aure ba ta da daɗi. Kawai dai ina nuna miki ne kina da ‘yanci ne, kuma wasu mazan idan suka ja ke ma kika ja sai ki ga saɓani tsakaninku. A maimakon su rabu da ke ɗin kamar yadda kika zato, sai su dawo su natsu suna tarairayarki, sai ki ga an zauna lafiya." Safiya ta ce, "Kenan dai yanzu kina nufin na dage na ce ban yadda ba rabon ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma fa ba da hayaniya ba, don ba mu san yarinyar nan ta wace siga ta shigo rayuwarku ba. Yanzu ki nuna masa ba zai yiwu ba. Idan bai yarda ba, to ki je gidanku ki faɗa wa iyayensa ki ji matakinsu." Ta taɓe baki ta ce, "Kin san yadda babarsa take jin haushina kuwa? Babu mamaki ma ita ta tsara komai." Ta ce, "To ki tafi gidanku ki faɗa wa babanki." Ta ce, "Hmm, zan gwada." Da haka suka bar firar suka shiga wata jikinsu duk a sanyaye. Sai da aka yi kwana 4 bai sake mata zancen ba. A lokacin kuma auren ya rage kwana 8, ta faɗa masa za ta je gida ta kwana 2. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.